Je kun yi ashe ke shiga miki ma ta yi faɗan ke wallahi shiga miki wallahi tallahi umma shiga mata ne amma shine ke sai kika mare ni. Wallahi umma ki mata magana.
Haƙuri yake, kin ji ko? Duk abin da za ta yi miki, kar ki sake kula ta. Ke kuma wannan shagwabar taki da wannan rashin kunyar taki zan yi maganin ki.
Kuma ma ko?
Rufe min baki. Ni za ki uwar ni. Ni za ki wa wannan rashin kunya? Kan tashi in gwaggwabje miki bakin nan naki. Mara kunya. Daga yau kar in sake jin wannan magana mara daɗi ta zo ta same ni, mahaifiyarku ta gaya min. Ta gaya min wannan magana. Kun ji ko? Ina jin daɗi ina ganin ku kamar ɗan uwana, sai kuma ku zo kuna tashin hankali? Ai ba zan ji daɗi ba. Ai kullum so kuke yi in sa muku albarka in ce Allah san barka ko? Ba kuma a waje a dinga yi mana dariya ba, ku ɗauko mana abin yi da mu. A riƙa cewa ga su nan kullum kamar suna ganin hanjin juna. Ya kamata ku yi so junanku, ku haɗa kai. Ai girma kuke, ba yara ne ku ba. To ku rinƙa haɗa kanku, ku zauna lafiya. Kun ji ko? Kar in sake ji.
Kuma ma ko ma ranar bikin ba sai an kwan kore silifas.
Ke.
Duk a rasa amfan da za a mata sai na silifas saboda bata da gata. Duk shadda da take garin nan ko atamfa.
Hajiya, shi wannan mai son nata ya yi magana ne?
Ya zo nan ya gaishe ni. To sai ya ce yana so ya turo magabatansa. Sai na ce mata to idan ya sa lokaci sai a je a gaya miki kuma a gaya wa Baffa.
To shikenan. Alhamdulillah. Allah ya sanya alheri.
Amin.
Allah ya sa a yi da mu. Allah ya sa yin na Allah ne.
Amin, amin.
Dan Allah dan Annabi ku zauna lafiya. A nan ma yanzu.
Yawwa, lafiya lau. Ina gajiya. Lafiya. Lafiya ƙalau. Alhamdulillah. Ka san dai dama abin da yake tafe da mu tunda duk ka san maganar. To ita ce ta kawo mu.
Alhamdulillahi, kamar yadda dama tuntuni na riga na san da wannan magana. To amma tunda Allah ya kawo ku, ni ma ba zan yi ƙasa a abun nan ba. Zan yi ƙoƙari insha Allah in tura yaro ya je ya gaya wa can kawun nan. Domin me? Dan a zo a yi abun nan a gurguje a lokaci, kada wannan bawan Allah tunda an ga abin nan kuma wata abin ya fito. Insha Allah zan yi ƙoƙari in tura wannan yaro ya je can ƙauye ya gaya masa dan a zo a yi abun nan a gurguje. Insha Allah ba abin da.
To amma Hajiya, ni ga wata shawara. Ni ina ganin yaya me zai hana kai ka je da kanka maimakon ka aiki wannan yaron? Ai zuwa da kai ya fi saƙo tunda kai babba ne.
Gaskiya Gaskiya ne.
Kana da hankalinka. Ka san abin da zaka gaya shi yaya can ko da mutanen gida.
Gaskiya ne.
In ka je sai ka gaigaya musu abin da ake ciki kuma a zauna a yi abin nan bisa ƙa'ida yadda shari'a musulunci ta shimfiɗa.
Tabbas. Gaskiya
Ya fi in ya so duk wasu abubuwa da za a yi kuma na cikin gida a nan shi yaro sai mu sa shi ya yi. Ai ba cire shi za a yi ba, shi ma zai zauna ya aikin yar uwar shi.
To ai ina ganin Hajiya ni abin da ya kamata a yi idan ya je kawai abin da ya kamata ya gaya musu sunan ƙauyen su zo a yi bikin nan saboda su ma su samu sauƙi, ko ba haka ba? Duk a yi abin da ya cikin arziki a gama. Yawwa.
Kenan haka ne ya Allah ya sanya
Yawwa.
Bishiya a gurin. To shi kaɗai yake zama a gurin. Kakki sallama. Kakki sallama.
To a je guri ba a yi sallama ba.
To ina karanta miki ne sallama sallama. Zan biya miki duk buƙatar da kike nema inda kika same shi a gurin. Don wannan mutanen ba sa buƙatar sallama.
Ba zan yi ba.
Shi ne jinyarki. Wannan abin da ya kika zaɓa ne.
Zan je ɗin gobe, duk yanda muka yi zan same ka.
Okay, no problem.
Na gode. Na gode. Salamu alaikum.
Wa ke mana sallama a nan? Ba a yi sallama a nan wajen. Ba hankali, ba hankali. Za ki taka mana yar dama dama dawo nan, dawo daga nan. To, me ke tafa da ke?
Wallahi matsala ce da ni, malam.
Ishiru, ishiru, ba sai kin faɗa ba, da an mana bayani. Amma ki ƙara min ƙarin bayani kaɗan.
Wallahi. To. Wallahi.
Min za ta mutu ba ai.
Yanzu
Ni baka ce min za ta